Wancan mutumin na ƙauyen Tudun Wada da kake cewa, ni a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, da Allah ya sa gidansa ma a ƙaramar hukumar Nasarawa yake, da ya ga ran da ya tsautsayi ya zagi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da zai san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya aiki 'ya'ya, billahi lazi bai isa ya shigo ƙaramar hukumar Nasarawa ba. In kuma ya farko, muna gode wa Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ka tambaye ni, suna na Yusuf Imam, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, zaɓaɓɓe halattaccen shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Makasudin kirawo wannan taro shine don na sanar da al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa na cewa akwai wata makaranta wadda take da suna Madrasatul Ubayyu bin Ka'ab, wanda take garin Gama, layin Hajiya Kulu, wanda wannan ne makaranta a satin da ya gabata shugabannin makarantar nan sun yi sauka, sun yi taro na sauka na makaranta, wanda suka buga wata kalanda, suka maida abun kamar ya zama izgilanci da kuma suka fake da addini. Abinda suka buga a wannan kalanda, sun buga hoton gwamnanmu, Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ƙasƙance a ƙasa, kuma sun sa wani mutum wanda ba shine sarkin Kano ba, tunda mu sarkin da muka sani shine Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, shine wanda Balaraban gwamna ya yadda, kuma dukkanin doka ta Kano ta yadda shine sarkinmu a yanzu. Kuma suka sa su mutane daban-daban ma, abin da ya zama izgilanci. Kuma a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kowa ya san cewa ƙaramar hukumar Nasarawa ƙaramar hukuma ce mai bin doka da oda da saman da son zaman lafiya, shi ya sa ma ta zama zakaran gwajin dafi a jihar Kano wajen tara yarurruka daban-daban. To daga yau 13 ga watan 12 shekara ta 2024, wannan shugabancin makaranta wadda na faɗa wanda yake layin garin Gama, a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa na soke wannan shugabancin makaranta, na soke dukkanin wani board member na shugaban da yake jagoranta wannan makaranta. Wannan makaranta daga yau ta dawo ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma ƙarƙashin sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Nasarawa wanda zai kula da al'amuran.